Ce Ubangiji, ai duk gaba ɗaya haka ne, hakan take. Sai ce to Jibrilu, dan wa kowa ibaro gidansa ya fito, ibar kayansa, wani ma ya sa hatsi, akuya tana tsalle za ta kamo, ya haƙura ya taho, ya bar iyalin da dukiyar da ko menene ya fito masallaci. Sai ce dan kai. Ce to ka je, na gafarta musu. Albarkar jami'i. Wani fa baka san abin da Allah yi masa ba a sawun nan, dan shi sai Allah ya yafe maka. Ka gani ko? To saboda hakan nan a jam'i rahama ne. To sallah tana da muhimmanci, a dinga kula da jam'i. Da wannan watan ya koya mana sallah da jama'a. Ina ma in watan ya wuce mutum zai riƙe jam'i, sallah akan kari. Ya koya mana zuwa makaranta, in baka je da safe ba, da rana, da yamma, da daddare akwai malamai ana karanta Qur'ani. Ya koya mana tahajji, nafilar dare, shine tarawihi. To yanzu idan aka kare tarawihi nan, je nake cewa wani ko shafa'i da wuturi ya daina, sai baɗi kuma an koma. Kaga samari da darduma a wuya, eh, Qur'anin nan ɗan ƙarami a ɗuwawu, eh, da wando, an tafi wai tahajjudi. Kuma in an tahajjudin fa, in dai ba na aka yi sallah ba, da wuya ai asubahin da shi, wai yayi sallah asuba, yayi tahajjudi. To ya koya mana bin dare, wanda bin daren nan ko ɗora ka aka akan wai haka bayin Allah suke, ba sai wannan watan ba. Ta tajafa junub anil maraji yad'una rabbahum khawfan wa dama'a, daman su haka suke. To Allah ya taimaka mana. An ƙarasa a nan za mu kwana saboda dare. Eh, to ƙarfe na kai, eh, a aya ɗaya za a ƙarasa. To.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات.